Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanzu dai a haka za mu zauna? Daga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai Allah ya ji kan rai? A haka za mu zauna? Ai ta kakkashe mu, ai ta kakkashe mutane, ai ta kisan kai. Ana wa mutanen yankan rago, a haka za mu zauna? A hakan za mu yi shiru? A hakan za mu zauna? Idan muka gobe tashin kiyama, me za mu ce wa Allah? Wai mun zauna a yau, wai daga addu'a, daga tashin dare, sai alƙunut, sai tahajjud, haka Ubangiji Allah ya ce mu yi? Ana kakkashe mutane? Ina sojojinmu suke? Ina ƙasar Najeriya take? Ina shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake? Wai a ce an yi wa mutane kisan rago, mutum ɗaɗɗai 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 78, manoma ba su ci ba, ba su sha ba, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Wai a hakan wai 'yan Boko Haram sun zo sun yi musu yankan rago, a ce yau ana da shugaban ƙasa. Wai kuna ji da shi, wai shugaban ƙasa. Haka musulunci ya ce? Haka shugabanci yake a musulunci? Wai idan aka yi magana, wai a ce wai ba a yi isa a yi magana ba da shi musulmi ne? Haka musulunci yake? Ina malaman da suka ci a kashe Aisha Yusufu? Ina malaman da suka yi ta wa'azi, suna ta zage-zage da sauransu? Ina suke yau su gaya wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa ana kashe mutanen duniyar nan, ana kashe 'yan Najeriya? Wai manoma a fito kuma, wai dan abun baƙin ciki, wai a ce wai ai ba a bashi izinin ya fito ba, me yasa ma ya fito ya je noman? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Munafincin haka ta kai mu? Dama an ce munafincin dodo ta kan ci me shi. Munafincin dodo ta kan ci me shi. Ana nan ana shiru, wai ai wai musulunci. To ba haka musulunci ya ce ba. Mun ga shugabanci, mun ga shugabanci irin na su Sayyidina Umar. Mun ga shi yana fita yana duba jama'a, yana tambaya me ke faruwa, ke da matsala. Da daddare zai tashi yana yawo yana duba akwai mai matsala. Mun ga inda ya haɗu da mata, mata bata ma san shi ba, tana jin haushi, bata samu abinci da ta ba 'ya'yanta ba. Har ya fita ya je a guje ya ɗauko mata abinci. Wani ya ce zai tashi ɗaukan abin kayan, ya ce a ranar tashin kiyama za ka taya ni ɗaukan nauyin shugabanci? Abin duniya ya rufe mana ido, san duniya ya rufe mana ido. Mun manta za mu akwai kwanan kabari. Mun manta za mu tashi gobe ranar kiyama, za a tambaye mu me muka yi. Za ki ce ba ruwanki, za ka ce ba ruwanka, amma akwai ruwanmu. Bakin nan me muka yi da shi? Ilimin da Allah ya bamu ikon muka samu, me muka yi da shi? Akwai mutane dubbanni miliyoyi da ba su da ilimin a boko da na addini, ba su san ma abin da ke faruwa ba, ba su da bakin da za su magana, ba su isa su faɗa a ce ba, ba su ma san me za su ce ba, ba su ma san ma me gwamnati a rayuwarsu ba. Mu da muka yi da ilimin nan, to ya zama wajibi a kanmu mu buɗe baki mai magana, ba wai don kanmu mu kaɗai ba, saboda su. Eh, yanzu ko an ce akwai yunwa, za mu iya ciye da abinci, za mu iya, ba lallai sai mun je gona ba mu yi aiki mu samu abinci. Muna cikin gari ko do garin ba tun da ina faɗi ba an gama da yan su can yan ƙauyuka da sauransu ba, an fara shiga ana ɗauke mutane a cikin gari da muke faɗi nan da shekara 5, 6 nake magana nan, zagi na aka riƙa yi. Za mu iya ba mu je gona ba, amma akwai wanda yake sai ya je gonan nan zai nemi. Sai ya je gona. Wai yau a ce ma ka gama ka girbe kayan da ka noma, ba za a baka kai ba. Ana nan shugaban ƙasa yana nan, ba abin da ya shafe shi, yana nan yana me zan ce, ni na ma rasa abin da zan ce ma. Kwanakin ba me ya faru? An yi harbi a Villa. Sojan da ke tare da matar shi, menene menene ya harbi. Shugaban kasa bai abin da ya kamata ba, ba sai da aka canza mutane wajen nawa ba. Harbi ɗaya ba a kashe kowa ba, ba a ji wa kowa ciwo ba, kawai an jefa an yi harbin nan. Sai da ya fito ya magana. Amma yau gashi an waye gari mutum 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 ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 78. Har wai abin bakin ciki, wai shi Shekau shi zai fito har yana wani daga dara yana ga mana cewa ai dalilin da yasa aka kashe, suka yi wa mutum 78 kisan rago, sabida an sun kama wani daga cikinsu sun ba 'yan sanda. Ina 'yan sandan Najeriya? Ina Buratai yake? Ina Buharin yake? Yana nan musulmi ne ko ba za a yi magana ba. To ranar tashin kiyama gaba ɗin aka fara tambayan mu, sai mun za mu faɗa ne, za mu faɗa yadda muka yi, because yadda shi yake shugaba, mu ma a inda muke haka muke shugabannin a inda muke. Kuma wanda yake da bakin magana da bai magana ba, to da hannun shi a cikin wannan abu.
Kashe-kashe ana ta yi a ƙasar nan, an yi shiru, wai ba za a yi magana ba, wai ka a fito, wai protest haramun ne, wai a fito a yi magana a haramun ne, bai kamata a wa shugaban ƙasa haka ba, ana mishi rashin. An zaɓe shi don ya zama uban wani ne, ko an zaɓe shi don ya zama kakan wani ne? An zaɓe shi don ya zama shugaban ƙasa. Amma yau gashi an wayi gari shugabanci ba a yayi, ba a ga komai ba, ba abin da ake gani daga shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya zauna kamar an shuka dusa, an shuka dusa a villa. Ya zauna daga shi kawai sai 'ya'yan shi, suna nan suna jin daɗi, suna nan suna bishasha, suna nan arziki ya ci uban na da arzikin da ba a taɓa samu ba, yanzu ana tafa caka da shi. Sauran mutane yunwa, abinci wannan a hana mutane, COVID-19 wannan an yi, an kawo kuɗi, mutane sun kawo kuɗi, an gwamnati gaba ɗaya duk sun sassaya abinci, sun ɓoye, sun rufe. Wannan Indomie wannan an hana ku, abin banza, shinkafa wannan an hana ku, gari an hana ku, mai an hana ku, Maggi an hana ku, duk an zuba su anan. An yi magana wai a'a, ai protest haramun ne, a'a, kar ku yi protest. In ji wa? Eh, ko kashe-kashen shine ba haramun bane ko? Yankan kai shine ba haramun bane ba ko? A mutane kisan rago, wai a zauna, wai yaushe aka taba za ana ina aka ce mu da aka ce ana yakan ka ba ka juya baya? Wai a yau gwamnati za ta zauna, wai Boko Haram ne za su zuwa suna kashe mutane da ransu suke so, suna kashe mutane da suke so, su gama kashe wasu a bidiyo. Har yanzu muna nan, shi shugaban kasa Muhammadu Buhari bai tashi tsaye ya je Maiduguri ba, bai tashi tsaye ya je Zabarmari ba, ya ja same su, ya musu jaje, ya musu ta'aziyya, bai tashi ya je ba, yana nan zaune. Inda wani yawon banza ne, tuni zai ɗebi kafafunsa kamar wanda aka yi wa ƙuriciya, ya fita shi ya tafi yawo, ya tafi gantalin da ba abin da ake samu daga wajen nan, banda ya je ya zazzage mu a can, ya wasu magana, ba abin da yake yi. Idan aka yi magana a ce wai a'a, ai ke fitsararriya ce kake magana, ai ya isa da isa da haife ni, ai uban nawa ba zai tsaya ya gani ana kashe ni ba ya shiru. Ban ga kakan da zai tsaya, wanda ya isa ya zama kakanka da zai tsaya har a kashe ka ya fito ya ƙi magana, to wannan asararren kaka ne, wannan asarar shekaru ne, ba shekaru ba ne ba. Mu ma mun haifa. Idan za mu tsaya ana kashe 'ya'yanmu, mu ba mu yi magana ba, mu yi shiru mu ƙyale su, to mun zama iyayen banza kenan, iyayen wofi. Ba amfanin mu a duniyar nan. Ina amfanin mu? A kashe mana 'ya'ya ba za mu yi magana ba, a kashe mazajen mu ba za mu magana ba, a kashe matan mu za. Wai a yau a waye gari a Katsina, a Katsina, a Katsina, wai a ebo mata da mata da 'ya'yansu a yi musu fyaɗe gaban mazajensu da kuma ubanninsu. To ina amfanin mazajen? Ai asara kenan, a musu fyaɗe a gaban su a ƙyale su nan, wai Buhari na shugaba. Ina amfanin shugabancin Buhari? Ina amfanin shi? Ina so a ga min yau ina amfanin shi. Masu cewa za su kashe ni, please, free free. Duniya nan dama ko duniya ta dama ko abin duniya ta dama ko zama duniya ta me in ban da bakin ciki me kullum ka tashi tsaye wai mutane wai kaman kai, wai a yanke su, a musu kisan rago. Duniya kenan. Ina amfanin duniya? Za ka fita gida kana tsoro wani zai zo ya ɗauke ka. Za ka yi tafiya har na Kaduna, Kaduna Abuja, yau mutane ba sa iya tafiyan shi. Wai a zauna, wai mutane sun zauna, wai a'a, ai ba za a yi kaza ba, ai menene, ina wane kuke magana. To bari ga muku, ku je ku ta yaba mishi. Dama na faɗa na ce ku ta mishi, kuna kamar wasu 'ya'yan barori ko kamar wasu bayi, ku ci gaba da yin kuka gara ku kuma zagi na. Ni zagin wallahi ni na taso a kwana huɗu, na daga kwana huɗu na taso cikin talauci, na taso ba abinci, mun ci zage zage, ba abinci, zagi muke ci a abin da so duk zagin da zaka mu wani ashar ne ba tun yau nake na daɗe ina ji kwana dan wanda in wanda kana ɗan Kano baka san kwana huɗu baka je ka tambaya, duk yan daba ne da duk annan muka taso, ka je ka tambaya. So wani zagi ba abin da zai mun. Ku yi ta yi, ku gama zage-zage ku. Idan kuka gama zage-zagen ku, za ku dawo ne. By then Allah kaɗai ne sai irin ɓatanci da shi Buhari zai wa ƙasa, kuma arewa most importantly. Matasa gashi nan da aka yi EndSARS protest, matasa sun fito suna ta abin da gwamnati ta turo musu masu 'yan banga da sauransu suka kashe su, kowa ya sauran suka shiru. Gashi nan suna nan ba a komai ba. Mun aka yi magana a ce yara ba su da kunya. Na ɗaya na son ga iyaye, kafin a tambaye yaro ko ya wa iyayensa tarbiyya, sai an tambaye iyayen wani irin tarbiyyar suka ba 'ya'yansu, ya suka kula da 'ya'yansu. Kowane yaro sai an mana hukunci a kai, sai an mana tambaya a kai. Saboda haka mu muka sanya ko mu daidai kan mu daidai, duk muna kanmu. Wannan shugaban ƙasa idan ba mai hankali ba, sai ya kai mu ya baro mu. Gashi na dama yanzu mutane suna da na sani. Dama an ce wanda bai ji baro ba zai ji ruhu. Allah ya ji kan wanda suka mutu, kuma Allah ya kyautata namu ƙarshen. Allah ya sa mu cika da imani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.